Mai wushirya ya ɗuɗɗura Sadiya Haruna ashar kan kama Alfa. Garzali ya koka kan tarbiyyar matan Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya kutuntuma wa Sadiya Haruna ashar kan kama Alfa Charles Borno da ta yi, inda ya bayyana cewa ba wai kama ta ne ya ɓata masa rai ba, sai bidiyon da aka yi wa Alfan ana shigar da ita ofishin 'yan sanda. Shi dai Idris Mai Wushirya kowa ya sani yana ƙasar Saudi, domin ko baya Najeriya a halin yanzu. Wanda hakan ne fa ta kai ta kawo mutane da dama suka dinga yaba masa ganin yadda ya fito ya yi wannan magana. Shi dai Mai Wushirya ya ce baya goyon bayan rashin gaskiya, sannan kuma dukansu daga Alfan har Sadiya Harunan sai ya kuntuttuma musu ashar, inda ya musu faɗa da akan cewa su daina wannan akuyanci. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin nan sai ku gani idan ku halin da ake ciki, abinda Mai Wushirya ya faɗa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ku kun san me matsalar ku? Wai sai ku tashi, wai za ku je ku yi wai ko kuna rigima da mutum ko wani abu, wai sai ku je akwai tsinannin da in suka je wai in suka yi wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai ya za a yi wai kai karan mutum, wai kuma wai sai ka je wai ka dinga yi masa bidiyoyi ko mutum da handcuff? Kai na so a ce lokacin da aka yi min bidiyon handcuff ya fita a hannuna. Hey! Da ɗaukar da aka yi min ba ƙarya, an zo an da kwafo ni, an da kwafo ni, amma faɗa wani bidiyon lauyan nan, lauya na ya ce ka bari bidiyon ka fita alaji, ka ga yanda za a juya case. Ai ƙarshen daudewar basira kai wai ƙarar mutum kuma wai ka bari wai ya bidiyon sai fita. Wai kuma yasa ba kwa ganewa? Ba a yi shiru kake ja kai bakinka. Ai in ka iya faɗan sunkuru, in dai na ilimi kake ko ba ka da gaskiya, idan kai ƙaran mutum ja baki kai shiru sai ka gama dukka kai ka gama duk kulle kullenka da bura ubanka. Idan ka sirna na mutum gidan yari, ka ja bakinka kai shiru kan ma ka bari. A kun san manyan da suke ɗaukan mataki a social media ba a sani ba, mutum ya je ya ci shekarunsa ko watanni ba a sani ba. Ai sanin nan shi yake. Ku wai burin ku wai ku to wai ku ya kuke so wai Allah ya halicci bawa wai ku ce ku dole sai ku idan ba an sha yin haka ba. Kaga akwai wata ma da aka je aka yi mata bidiyo, ita ma still an kamo ta daga gurin yan zuba, wani yayi mata bidiyo. Ai ko ya ga ƙarshen sa, zo ka ga wasan juya kes. Mai shari'a ita ma ta fito a cikin magana. Wallahi din na taɓa ganin irin wannan, ni ma an taɓa ɗauka ta handcuff, sai aka kasa, ƙananan yan iska suka kasa saki. Sannan suka zo suka yi bidiyo a cikin police station, shi ma suka kasa saki. Lauya na ya ce ka bar su saki. Ni ban taɓa ƙarar mutum ba, ni ba ni da maƙiyi, sai dai mutum ya ɗauke ni a maƙiyinsa, shi ya ɗora kansa wahala, zai ta yin baya ne, ta baya, ta baya, ta baya don uban babansa. Amma ni ba zan taɓa ɗaukar ƙafa ni da hannuna. Ai sai dai mutum ya ta man sai ta asararsa ta ibada salama ba yi ake ba, sai a tafi a ce za a yi ƙarar ɗan adam. To kun dai gani dama ni wallahi tun da na ga an yi wa Alfa wannan bidiyon na tabbatar da kes ya lalace. Ai ba a bidiyo, ba a bidiyo, ba a yi, ba a yi. Kuma ni ban ga amfanin wannan ba, wallahi wallahi ban ga amfanin wannan tashin hankalin da kuke ba. Sai ka ce ƙanana, sai ka ce ƴaƴan ashawo, kuna ƴaƴa kowace sai da aka aure aka haife ta, iyayenku duk sun mutu, wataƙila kun zauna kuna ja musu masifa, duk kun yi asara, ba wacce zan ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Amma mutane daga yanzu bari in koya wa mutane faɗa, in za ka yi faɗa ba a ba da ma labari, bari har mai alƙali yana shari'a ka sai ta kyamara, saboda kai ne da ɗiɗil ɗaɗɗamu, ko a ɗauko mutum a mota ku yi mai bidiyo ko a yi wani abu. Ai ni ma an taɓa yi min, sai ta lura lauya da ya ɗano tarko ya tsane tsaf, ya shirya sasa a bala'i, sai suka janye. Ƙananan 'yan iska. To ku ci gaba da yi bidiyoyi ne kuma duk suna nan, nima suna hannuna. Duk randa wani zance na ji shi bai mun ba, ko aka fitar min da bidiyo aka ce gani, to ni wanda an fitar da bidiyo na ma da handcuff da kawai ni ma rashin mutuncin zan dama in dama da ba yanzu ba ci. Bari ka ga in hawo teburi din mu kwashe amala da ku. Wai ku me yasa wai ba ku da hankali ne? Dukkan ku wallahi ba ku da hankali. Kun ishe mu. Ko ba ku taɓa trending a tashi a cikin kwanciyar hankali ba. Ku kullum kun fi son fifita bala'i, yan kumbura bala'i, duk kun ci kutumar uban kai da Allah a bar su. Aba duk sun zo sun ishi mutane. Ku ba za ku taɓa da ke da ita da duk wanda yake sa kai duk kutumar duk kun ishi mutane. Haba, kowace da baki kamar ja, kowace da kashi a gindinta, wallahi ba wacce ba ta da shi, ba wacce zan yaba. Kun ishe mu. Ku haka kuke? Wai ku kiyama ku da wai ku ba ku ga irin, bari ku ga, ku ba za ku gane irin rayuwar da muke yi ba ne?
Ni yanzu kun tabbata, ni yanzu kun taba ganin na mai da faɗa serious serious in ta yin sa? Daƙiƙi ne ni? Ku ba ku ƙauna ci gaba a rayuwanku, sai ka ce 'ya'yan takaru. Astaghfirullah, ba 'ya'yan takaru zan ce ba, ka a fito a tsire min kuma ta wani shashin, ta wani shashin. Sai ka ce 'ya'yan fari kowace. To hala ku dai ba kwa yin jini, dan gaskiya da kuna jini duk ba ku ringa wannan iskancin ba. To mu ba mu sani ba wannan ko ku ne ko to ko mata Fir'auna ce da ta Jujal. Dan ni wallahi yanzu duk wacce za ta fito a cikin ku ta faɗa min wani Allah annabi, wallahi babu wacce zan saurara. Kun ishe mu. Haba, wannan ta fito ta ce kaza, wannan ta fito ta ce waccan ta tozarta wannan, wacce kowace ta tozarta kowace wallahi. Kowace ba wata ba wani abin da za a ce wani wai 20 ko 10, wallahi kowace 110 ko 50 ko 100 ma duk kun ci bura kun ishe mu. Allah ya isa tsakanina da ku in ku ƙara zuwa min a foyu ɗina. Kawai ku zo ku ishe mu, ku kun zama ƴaƴan hau, kun zama ƴan masifa da bala'i, ba za a alfahari da ku ba. Ku bar bayin Allah su zauna lafiya. To ai ku wannan ƙwara barayi da ku, saboda wallahi su duk da ake cewa su sai da su sata ta fashe a gani. Amma ku kuna takama kuna neman halal, kuma kullum a cikin daga al'ummar annabi kuke ba kun ji kunya asara. Kawai ce da balagaggen gurin ta wai sai ta fito ta dinga wani kwakule kwakule tana wani maganan nemo masifa. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Mu dai wannan mu ba kuma na rana ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ƴaƴan fankaso kawai. Ke wala o makon kosan nan na lan premier da su. Tashi ki bani guri ke ma tsinanniya ke bani fice. Duk ba irin ku ba kenan. Ke ma kin cibra ubanki. Tashi kai ma tashi ka tafi dan bura uba shege. Duk ba halin ku ba kenan. Ku zo ku ishi al'ummar annabi. Kuma shi kenan ko ibada ku tana gwagwaba, ke ki je coci, ita ta je Madina, kuma duk kun watsar da ke kin ko watsa ma da koyarwa annabi Isa, ke ma kin koyi watsar da koyarwar annabi Muhammad. Wala wala za mu alfahari ko Allah ya isa. Ke a ɓangaren addinin musulunci kina ta ikirari ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ke kullun ku burin ku kuɗin ga fifita masifa da bala'i. Ke kuma a ɓangaren Bible ban san komai ba, bare in zo in magana akai. To ke ma kiristoci su fito su yi miki magana akan wannan abubuwan da kuke yi, ba adalci ba kuke wa addinin ku. Ko a addinin kiristancin wallahi ba a yarda da wannan tashin hankalin ba. Haka ke kuma yanzu daga Saudiya kika ɗauka kafa kika tafi kun duro masifa da bala'i. Du na rantse da tsarkin mulkin Allah, in dai ni ne da in yi ƙarar maƙiyina, na rantse da ubangijin da ya halicce ni, ubangijin Ka'aba, ƙwan mai ɗige ke ni fa maƙiyi sai dai ya kai ni ƙara, ya ƙara, ya maimaita, ya maimaita don gutsun wasu ya ƙura da ni. Ai ni ban taɓa yi da ƙara ba. Astaghfirullah, wani zo kun sa ni ba kun yi asara dukan ku wallahi. Kun ishe mu, kun ishe mu. Ku ba ku da iyaye ne? Ni ya za iyaye na su bari in zauna ina irin wannan timbelancin? Wallahi Allah da kuna koyarwa da addinin ku daga kiristancin har musuluncin duk ba wanda ya yarda ai tashin hankali. Allah ya isa. Duk daƙiƙanci na bana kai ni ma kutuma bura ubana da nabi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko, fitaccen jarumi kuma mawaƙin Kannywood, ya nuna alhini da kuma rashin jin daɗinsa kan yadda tarbiyyar 'yan mata ya lalace. Garzali Miko dai kowa ya sani yana ɗaya daga cikin manya-manya a masana'antar Kannywood a matasa wanda suke tasowa. To Garzali Mikon dai ya bayyana rashin jin daɗinsa ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda ya ce iyaye su farka saboda 'ya'yansu abubuwan da suke aikatawa fa kare ba zai ci ba. Lallai wannan abun da shi Garzali Miko ya bayyana ya zo ne a sallan da aka gudanar a wannan shekara, wato sallan azumi, inda ya ga 'yan mata yara ƙanana shekara 16, 17 ana yawan hotel-hotel da su da sunan soyayya.
Ka fuskanci ko wata rayuwa da ake yi da bikin sallan nan?
Wallahi Mandi, to ka san mu yanzu da mun yi magana sai ya zama abin tashi hankali. Yanzu sai ka ga an je comment section ɗinka ana ta musu, ana cewa kaza da kaza. Amma dai ya kamata a ce iyaye lokacin bukunkunan sallah, magana ta domin Allah, su sa ido akan 'ya'yansu. Saboda wallahi in ka ga wata rayuwa da aka yi da sallan nan, ni da na gani. Kai Mandi, ai abun ba kyau. Yara ƙanana fa, child abuse, zaka ga yara ƙanana, wai ka ga mutum ya riƙo hannun budurwa, wai budurwarsa ce, ka ta ganin su fa suna shiga inda bai dace ba. Yara ƙanana a fake da bikin sallah a ta abin da ya bai kamata ba, kuma yaran gida. Kuma ni abin da ke ban mamaki, wallahi muna zuro ɗin nan har wajen ƙarfe 10 na dare za ga yaran suna wucewa, wai gida za su tafi. Wace irin rayuwa muke yi saboda girman Allah a ƙasar Hausa, musamman ma mu nan arewacin Najeriya? Ai a irin wannan abubuwan ya kamata iyaye idan sun san 'ya'yansu dole sai sun yi bikin sallah, To ka shirya da in mahaifi ka shirya da kai da matarka da 'ya'yanka ku tafi.
Gaskiya ne.
In dai an dage su yanyi, amma a bar 'ya'ya matan nan su fita, wallahi wannan ɗabi'ar wata rana za mu dawo muna da na sani. Domin wallahi Mandi, in ka ga abin da ake yi, kai dai ka gani, tare muke yawo da kai.
Wallahi na.
Irin rayuwar da aka yi da sallan nan, na tabbata mu dai a Kano muka gani, kuma irin wannan rayuwar ita za na san ita aka yi a Kaduna, na san ita aka yi a Bauchi, na san ita aka yi a ko'ina. Ya kamata dai mu dai wannan in ma bakon abu ne, da Allah ya kamata mu taka masa burki. Iyaye, da Allah a kula da yara lokacin bukunkunan sallah. Iyaye suna amfani, yara suna amfani da wannan damar da su da samari suna abin da bai dace ba.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
Allah ya kyauta.
Amin dan manzon Allah.